Hukumar NPC ta sake buɗe shafinta domin sake ɗaukan sabbin ma'aikata na aikin ƙidaya na shekarar 2023. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda kuka na faɗa, hukumar NPC ta sake buɗe shafinta domin ɗaukan sabbin ma'aikata na wucin gadi na aikin ƙidaya na shekara 2023. Saboda haka idan kana da sha'awar cike wannan aiki, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da ka shiga zai kawo ka wannan shafin da kake gani, wanda a nan za ka ga bayani game da yadda tsarin aikin yake da kuma abubuwan da ake buƙata da kuma jihohin da za a yi wannan aiki da sauran dukkanin yadda za a yi. Da haka link ɗin yana ƙasan wannan bidiyon description, da ka shiga zai kawo ka nan shafin, sai ka shiga ka karanta. Bayan ka karanta, daga nan sai ka shigo nan inda aka rubuta "shigo nan domin cikawa", sai ka danna wurin kamar haka. Da zarar ka danna, sai ka ɗan jira kaɗan, zai buɗe maka wannan shafi, wanda a nan ne za ka ga ƙarin bayani da kuma abubuwan da ake buƙata. Abubuwan da ake buƙata wajen cike wannan aiki sun haɗa da national ID card, valid card kenan haka, national ID card ɗinka wanda ya kasance valid ne, NIN number kenan, sannan sai Gmail account, sai phone number, sai kuma sauran bayanan ka. To daga nan bayan ka tabbatar kana da su, sai ka yi ƙasa ka ƙara karanta wannan jawabin, sannan sai ka duba nan inda aka rubuta "click here to apply", sai kawai ka danna wurin kamar haka. Da ka danna, sai ka jira kaɗan, daga nan zai kai ka cikin shafin yayin da zai nuna maka wannan wuri kamar haka. To yanda aka yi, sai ka shiga nan da aka rubuta "start application", sai ka danna wurin. Da zarar ka danna, zai kawo maka nan, sai ka zaɓi ɓangaren da kake so, wanda idan kun karanta bayanan za ku ga kowane ɓangare ga abubuwan da ake buƙata. Sai ka danna, misali idan wannan na farkon kake so. Sannan sai ka yi tick a nan, nan ma ka yi, nan ma ka yi, nan ma ka yi haka, nan ma ka yi. Sai kuma abin da kake da su dai shi za ka yi tick, misali in baka da certificate, in kana da shi da sauransu dai sai ka yi. So sai ka danna proceed, daga nan sai ka danna wannan wurin, sai ka sake danna nan. To daga nan zai buɗe maka inda za ka sa NIN number ka. Saboda haka sai ka sa NIN number ka, sannan sai ka danna verify. Daga nan zai wuce da kai shafin da aka cike sauran bayanan ka. Yauwa, to nan dai a nan za ka sa NIN number ka. Bayan ka sa NIN number taka, to sai ka yi verify, daga nan zai buɗe maka shafin da aka cike sauran bayanan ka. So yanzu na sa NIN number nawa ne, kasancewa na riga da na yi farko, to shine sai ya nuna min NIN number, sun tura bayanan da sauransu. So za ku sa NIN number ku ne a nan, daga nan zai wuce. Idan kuma kuka ga ya nuna muku error, to sai ku yi haƙuri ku sake gwada daga baya, kasancewar shafin da ke bai jima da fara aiki ba a wannan buɗewar da suka yi, shi yasa yake bada wannan error. Amma ɗazu lokacin da na yi normal yayi na wuce wannan waje. To yanzu kuma na gwada sa NIN number, amma sai ya nuna NIN number, duk da ban kammala sauran cike-ciken ba, sai ya nuna number an riga da an shigar da ita. Da haka za ku sa NIN number ku ne, sai ta yi verify. Daga nan idan ya buɗe, za ku ga inda zai kai muku inda ku cike dukkanin wasu bayanai da ake buƙata wajen wannan aiki. Da haka sai ka shigar dukkanin bayanan da aka buƙata wajen cikewa. Daga nan bayan ka kammala, sai ka yi submitting, wanda daga nan kuma shi kenan ka yi mataki na ƙarshe, sai kuma sauran abubuwan za su biyo daga baya, za a tuntuɓe ku ta email address ɗinku da sauransu. To da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.